Idan kun kashe ni, wallahi wani wanda ya fi ni zafi zai taso.
Hamdiya Sharif ta tona yadda gwamnatin Sokoto suka yi mata. Hukumar Sanso ta kai Rarara kotu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan mai karin raɗe haƙƙin ɗan adam, Hamdiya Sharif, ta bayyana a karon farko a faifan bidiyo inda ta bayyana yadda gwamnatin Sokoto ta yi mata bayan ta saki bidiyon caccakar gwamnan garin. Hamdiya Sharif dai a kwanakin baya ta caccaki wannan gwamna na Sokoto kan cewa ya bar iyalan al'umma, musamman ma na wani local government da ta ziyarta, inda 'yan ta'adda suke yi musu ta'addanci da sauran wasu abubuwan da babu daɗi. Wanda daga bisani ne fa aka nemi Hamdi aka rasa, inda ake tara irin cewa ana zargin gwamnatin Sokoto da ta kama ta, wanda hakan ne ya saka aka tabbatar da cewa gwamnatin Sokoton ne. Sannan kuma Hamdiya Sharif da bakinta ta bayyana yadda abin ya kasance. To masu sauraro, ga na faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yau idan kun kashe ni, wallahi wani wanda ya fi ni zafi zai taso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, yan uwana musulmin faɗin duniya baki ɗaya. Don girman Allah ina roƙon alfarma, duk wanda ya ci karo da bidiyon nan, don girman Allah ka tsaya ka saurara. Wata magana ce na zo da ita, kuma a maganar da zan faɗa, wallahi sun matallahi billahi azim kudrati ni akan maganan nan babu wani ƙage, babu sharri, abu ne wanda ya faru da ni jiya. To jiya misalin ƙarfe 1 na ɗauki waya na babu caji, na ɗauki wayata na kai gurin caji. Bayan na karɓi cajin waya, sai na tarar da kira guda biyu. Ɗaya kiran ban san shi ba, na sa waya in danna na kira. Da na danna na kira, na yi sallama so uku ba a amsa min ba. Na ƙara na yi wani sallama, ba a amsa min ba. To sai na kama waya na kashe na aji. Still har za a koma aikin, sai na ƙara jin kiran ya shigo, sai na ɗauki wayar na duba, na ga lambar ce, sai na ɗauka. Da na ɗauka sai nake yin sallama da au sai nake yin sallama. Da na yi sallama sai ba ƙara yin magana ba. Still na ja tsaki na kashe waya. Kun dai san halin mu na mata. Na aje wayan zan tafi, sai aka ƙara kira, sai na ɗauka, kusan ma in ce a fusace, sai na kara a kunne na, sai na ce, "Please, waye ne?" Sai ake ce mana babanki ne. Da ake ce min babanki ne, sai na yi shiru. Da na yi shiru sai nake cewa, "Waye kai?" Sai ke ce min, na ce babanki ne. Shikenan sai ɗaya na ce, "To malam, daga ina, wa kake nema?" Sai yake ce mun in kira na yayi min gargaɗi akan abubuwan da nake yi a social media, na tausasa kalamai na kuma na gyara halshina. Sai nake ce masa, "Waye kai?" Sai yake yi min irin warning da barazana zan ce ko menene, irin da wasu kalamai ya faɗa a kaina munana. Na je na tambayi tarihi, mutane masu irin zuciyata guda nawa ne suka rasa ransu, wasu suka bata, waye waye, irin dai da sauransu. Ni kuma gaskiya a lokacin jikina ya yi sanyi, kuma ina cikin mutane, ba na son a fahimci halin da nake ciki. Ya gama maganganunsa tas, ban samu amsoshin da zan bashi ba. Ya gama abubuwan da yake yi, ya gama barazanar. To ya yi magana a kankan, ya maganganu, ya mun barazana da yawa, irin waye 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 da sauransu, ban samu na bashi amsar ba. Sai wannan lambar 081 01 39, wannan lambar ta rabin lambar mutumin da ya kira ni ce jiya. To ka san ka sani, idan ka ji ni ka ƙara jina, na san tun da ka ga wannan bidiyon kana bin page ɗina, kuma dole za ka ga wannan. Lambar ka da ka kira ni da ita jiya, na kai ta gurare masu mahimmanci inda ba kai tunani ba. Ni ba jahila ba ce, na san me nake. Na ɗauke ta na kai ta gurare masu mahimmanci inda ba kai tunani ba. Sannan a gida ma ina da full ɗin number a rubuce da irin abubuwan da suka gaggaya min da kuma lokacin da ka kira ni da sauransu. Ban san waye kai ba, sannan ban san daga ina ka fito ba, saboda ni bana jam'iyya, bana siyasa, balantana na ce dan wancan ƙungiyar ne. A page ɗina ma duk wanda ya gani bai taba ganin na posting ɗin abin siyasa ba. Ni ba 'yar siyasa ba ce, bana siyasa, kuma ban da alaka da ita, kuma ban da jam'iyya. Saboda haka bana zargin kowa. Ban san daga inda ka fito ba, kuma ban san waye kai ba, kuma ban san manufar da kake da ita a kaina ba. Da na yi niyyar na yi shiru da bakina sakamakon mutane masu daraja a idona da kima, wa'inda sun mutunta ni, kuma ina da gurin na su ma na mutunta su idan har Allah ya bani dama, sun yi min magana akan irin wa'annan abubuwa. Na sha alwashi kuma na ƙudiri niyyar wallahi na daina, ba zan ƙara yi ba. To amma ganin iri-irin kai, ka kashe kunninka da kyau ka saurare ni in gaya maka.
Ni Hamdiya, wallahi billahi azimi ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san ya ake jin tsoro ba. Sannan babban masifar ka dai a duniya ba za ta wuce ka ce a cutar da ni ba ko kuma a kashe ni, ko ba haka ba? A kashe ni dai shine masifar, ko a batar da ni, ko a yi min wani abu dai da bai kamata ba. Idan ma ka sa an kashe ni, bawan Allah, na dai san kai ko tubabbe ne, ba musulmai ba ne ba suka haife ka, kai ko tubabbe ne, ka san kulli nafsin za'iqatul maut. Saboda haka idan ka kashe ni yanzu ba zai hana an jima ko gobe ko jibi ba in tare maka naka ramin. Dole idan ka sa an kashe ni, an haƙa rami an binne ni, kai ma sai ka tarar da ramin ka. Idan kuma ka sa an cutar da ni, to dama idan cuta bata mutu, idan cuta bata kare ta ba rai ba, rai zai kare ya bar cuta, dole ta tafi idan rai yayi halinsa. To sannan abin da nake so ka gane cewa a yanzu ma kenan, yanzu ina yi ne a social media a matsayina na ba kowa ba, ba komai ba, har na kai idan ka na tsoka ne ma ido kake kira na kai mun barazana. To ka ji tsoron radda Ubangiji Allah zai bani dama ko kuma ya bani wani kusa da ni dama, a nan ne zaka gane asalin gundarin abin da nake ji cikin raina. A lokacin nan zai fara aiki a kanka da kuma ire-irenka. Sannan kuma ka sani cewa iri-ire na suna da faɗin yawa a arewa, suna da mugun yawa a arewa. Yau idan kun kashe ni, wallahi wani wanda ya fi ni zafi zai taso. Yau idan ka sa an duk abin da ka sa aka min, yau wanda ya fi ni zafi, tunda kamar yadda ka ce ai wasu da yawa masu irin tunani na waye waye, to yau kuma babu su, amma kuma gani. To kai tunanin ni ina wuce su waye da waye za su zo? Balantana ma in ban da hauka da rashin tunani irin naka, idan baka manta ba, ba fa ni fa mace ce, kuma kwana nawa ya rage min? Kwana nawa ya rage duka duka da shekaru na dudu dudu din, kwana nawa ya rage min? Kwana nawa ya rage min? Idan ko ba komai dai dole na yi aure, kuma in na yi aure dole na haƙura da social media, ko ina so ko bana so. To saboda haka kun dai ji halin da ake ciki. Wanda zai iya bani shawara ya bani a ta comment section, wanda ba zai bashi da abin faɗa ya mun fatan alkhairi. A duk inda kake za ta zo ta same ni.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine hukumar Sansofa ta kai ƙarar Rarara kotu a bisa wasu tuhume-tuhume da ake masa. A ƙarƙashin jagorancin Abba El Mustapha dai aka gurfanar da mawaƙi Rarara a gaban kotu bisa zarginsa da sakin wata sabuwar waƙa ba tare da sahalewar hukumar ba. A halin yanzu dai mutan Kannywood su ne suka wallafa wannan labari, inda suka ce a wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya aikawa da manema labarai, ya ce tun kafin wannan lokacin hukumar tace fina-finai ta aikawa da mawaƙin saƙon ƙorafi dangane da sabuwar waƙar da ya saki ba tare da ya kawo an tace ba. Sai dai mawaƙin bai ba ta amsa dangane da ƙorafin da ta aika mashi ba, wanda hakan ne dalilin da ya sa hukumar ta garzaya gaban kotun domin kowa zaman lafiya doka yake a ce domin kowa zaman doka yake, a cewar jami'in hulɗa da jama'a na hukumar. Wakilan hukumar a kotu ya tabbatar da cewa tuni kotun ta aika wa da mawaƙin takardar gayyata ta sammaci, sai dai ba a ga fuskarsa ba a yau 13 ga watan Nuwamba a yayin zamanta. Tun kafin wannan lokacin, bayan sakin sabuwar waƙar, hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta tura mawaƙin saƙon neman ba'asi ta hanyar saƙon karta kwana, sai dai har kawo ya wannan lokaci mawaƙin bai maido da hukumar amsar saƙon ba. Kamar yadda kowa ya sani ne, tace fina-finai, rubuce-rubuce tare da waƙa na ɗaya daga cikin manyan ayyukan da suka rataya a kan hukumar domin tabbatar da tsafta tare da ɗora komai a bisa doron doka da oda. To masu sauraro, anan muka karkare labarun. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.